Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum ‘yan uwana, a yau ne za ku samu cikakken labarin Laila da Majnun a cikin wannan tasha tamu ta Muradinku daga bakin ɗan uwanku Afan Yarima. Na san kun daɗe kuna samun labarin soyayya, amma na tabbata ba ku taɓa karo da irin wannan labarin ba. Domin labarin Laila da Majnun labari ne mai ɗimbin tarihi kuma wanda ya faru a gaske. Waye Majanunin Laila? Wani mutum ne da aka yi daga daular Banu Umayya, a bisa zance mafi inganci sunansa shine Qais ibn Mulawwa daga ƙabilar Banu Amir. Qais Balaraben ƙauye ne, ya taso tare da 'yar gidan kawunsa mai suna Laila bint Mahdi ibn Sa'ad. An fi sanin Laila da suna Laila Amiriya. Tare suka taso tun suna yara suna kiwon dabbobi har suka girma suka fita daga sahun yara suka kai munzalin balaga. A yayin da alamun nuna balaga da cikar budurci suka gama bayyana a jikin Laila, sai Qais ya nuna soyayyarsa a gare ta, hankalinsa ya tashi ya dugunzuma. Domin a wannan lokacin Qais ya lura da irin kyawun diri da Allah ya yi wa abokiyarsa Laila. A kullum a kullum soyayyar Laila sai ƙara tashin goron zabi take yi a cikin zuciyar Qais. A cikin wannan yanayi ne Qais ya shiga rera mata waƙoƙin soyayya kala-kala, babu dare babu rana. Hakan ce ta sa Mahadi mahaifin Laila ya nemi da Qais ya fito don neman auren Laila. Saboda nuna soyayya da ƙauna sai da Qais ya bayar da raƙuma guda 50 a gidan su Laila a matsayin kuɗin aure. Ana haka sai ga wani mutum da ake kira Dawid bin Muhammad, wani ɗan hanshaƙin attajiri ne daga cikin 'ya'yan masarautar Banu Umayya. Kwatsam ya ido huɗu da Laila a wata rana a cikin wani lambu tana kiwon dabbobinta. Daga wannan rana soyayyar Laila ta hana Wid ya yi bacci a wannan dare. Cikin 'yan kwanaki kaɗan Wid ya tura iyayensa gidan su Laila don nema masa aurenta. A wannan rana da iyayen Wid suka je ga mahaifin Laila sai da suka ajiye masa raƙuma guda 100 a matsayin kuɗin aure, wato ruɓi biyu akan abin da Qais ya bayar. Daga nan lissafi ya ƙwace wa mahaifin Laila, domin kuwa ya yi irin mugun abin kunyar nan na nuna kwaɗayi da son abin duniya. Bayan haka ne mahaifin Laila ya kira 'yarsa cikin ɗaki ya mata huɗubar cewa ga mai kuɗi ɗan masu mulki shi zai aura mata. Babbar magana, Laila ta ƙi amincewa da maganar mahaifinta a karo na farko, amma sai ya yi mata barazana zai yanka ta idan har bata amince ta auri Wid ba. Kwatsam aka wayi gari, Qais ya ji gari ya ɗau kace na ce ɗin an yi wa masoyiyarsa aure da Wid. Na san da yawanku za ku tambayi wakilin tashar Muradinku TV kowane irin hali Qais ya kasance a wannan ranar? Ku biyo ni na kai ku. Tun daga wannan lokaci bacci ya hijira daga idonsa, farin ciki ya gagari zuciyarsa, damuwa, baƙin ciki gami da ɓacin rai da takaici, zubar da hawaye, babu dare babu rana. Suka kasance tare da Qais a matsayin abokai na dindindin. Waƙe-waƙen soyayya su ne zancen shi, ba shi da abokin hira sai waƙar da yake rera wa Laila. Ga kaɗan daga cikin baitukan da yake rerawa. Zuwa ga Allah nake kai kukan son Laila, kamar yadda maraya yake kai kukan maraicinsa zuwa ga Allah. Maraya wanda ƙafarsa ta karye, gashi kuma dangi sun guje shi. Laila, rasa iyaye abu ne mai girman gaske. Haka Qais da aka yi wa laƙabi da Majanunin Laila yake bin kwararo-kwararo da saman manyan duwatsu da bakin ruwa da cikin furanni yana rera wa Laila waɗannan baituka masu motsa zuciya. Bai gushe ba har sai da aka yi masa laƙani da Majanunin Laila. Duk da cewar ita ma Laila tana matuƙan son Qais wato Majanun, amma kuma hakan bai hana ta wahalar da shi ba, a wasu lokutan ma har da yi masa wulaƙanci, baya ga yin amfani da mallake shi da ta yi wajen azabtar da shi, dama haka sha'anin mata yake. Shi ya sa Majanun a cikin wani baiti yake cewa, na ce da wani babban malami da na gamu da shi a cikin garin Makka, don Allah ka bani labarin wacce take cutar da ni a zamanin da take jiji da kai saboda ina son ta. Shin hakan da take ba laifi ba ne? Sai malamin ya faɗa wa Qais cewa wallahi da sannu azaba za ta shafe ta, kuma a duniya ma sai ta haɗu da bala'i.
Daga nan Kais ya ce, sai na kasa mallakar idanuna, sai da hawaye ya zubo cikin sauri ya jiƙa min aljihun rigata, sai na ce, ya Allah, ka yafe mata laifinta, duk da yake abin duniya da kaɗan ne samunta. Kais ko majanunin Laila bai gushe ba cikin wannan hali har sai da ya samu taɓin hankali, domin ya kasance idan ya ga yara suna wasan ƙasa, yakan zauna tare da su, ya tara ƙasa, ya rinƙa gina gida irin wanda yara suke ginawa, yana cewa cikin waƙa, abokai ku zo ga gidana ni da Laila. A yayin da al'amari ya tsananta, sai mutane suka baiwa mahaifin Majnun shawara da ya ɗauke shi ya kai shi bakin Ka'aba, ya umarce shi da ya roƙi Allah ya cire masa son Laila. Amma saboda tsananin soyayya, a yayin da suka je ɗakin Ka'aba, sai mahaifinsa ya ce ya kama tufafin Ka'aba kuma ka roƙi Allah ya cire maka son Laila. Sai Majnun ya kama ya ce, ya Allah, na tuba gare ka daga dukkan laifi, amma ba zan tuba daga son da nake yi wa Laila ba. Haka ita ma ta rayu cikin wannan mummunan yanayi na abin tausayi, abinka da ‘ya mace mai rauni, sai da rashin ganin Kais ya haddasa mata ciwon zuciya. Daga nan ita ma ta kamu da ciwon zuciya saboda tsananin soyayyar Kais wato Majnun. Tana cikin wannan hali ne na rashin ganin masoyinta, Allah ya karɓi rayuwarta. A lokacin da Majnun ya sami labarin rasuwarta, sai da ya je har ƙasar Iraki ya nemi inda take da inda aka binne ta, a makabartar da aka binne Laila, a daidai gindin kabarinta, a nan Kais ya tare. Ba shi da aiki sai kuka da waƙoƙin soyayya gare ta. Wata rana da safe sai masu wucewa suka hango Kais majanunin Laila ya kifa cikinsa a kan kabarin Laila. Ko da aka zo aka duba sai aka tarar Allah ya yi masa cikawa. Allahu Akbar. Kun ji fa yanda ake soyayya ruwa-ruwanta, haka Allah yake jarrabar wasu da soyayya. Ya Allah, kar ka jarrabe mu da soyayyar da ba za mu iya ba. Duk wanda bai taɓa karanta labarin Romeo da Julio ba, lallai akwai sauransa ga sanin tarihin soyayyar artabu, kisisina da sanin ƙololuwar sadaukarwa ga masoya. Wanda kuma ya ji labarin soyayyar Sarki Shaja da matarsa Mumtaz Mahal da ganin soyayya mafi tarihi da tsada, Taj Mahal, ya ɗan san wani abu kaɗan fiye da wanda bai san ko kaɗan ba. Wanda ya san tarihin soyayya da sauran labarun soyayya amma kuma bai taɓa faɗawa tsaka mai wuya saboda so ba, kamar Sumayya ibn Ustras, tabbas bai san komai a soyayya ba. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka da ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.